Ki zo ki aiki a kicin kina ta bacci. In na dawo na tarar ba ki tashi ba sai na watsa miki ruwa. Yana cikin ki.
Ke, aikin da irin mara mutunci ne. Kina kallon lokacin makaranta na yayi, ba ki tada ni ba?
Ki za ki kama ki zungure min kai?
Kada ki kuskura ki mara rashin mutunci. Lallai, kada ki kuskura ki raina min mama. Idan kika kuskura ki raina min mama, zan je kai ki ƙara gurin Hajiya. Kuma kin san halinta sai ba da kima. Saboda haka tashi, maza maza. Ki tura ruwan wanka, ki kai mini bayi, kuma ki haɗa min breakfast ki kai mini dining table.
Dora akan tebur mana.
Ba ina da abin da zan yi a cikin gida.
To duk aikin da zai ya fi nawa? A'a. Ina za ki je haka? Kin ga?
Yawanci ko ana assignment a makaranta haka ba ta yawan mai da kai ki kula da abin da ake yi. Sai ga wani hankalin ki a wani wajen ki wani fannin ma ni nake miki.
Rabi kenan. Ina kamar rashin sani ne sa kika faɗi wannan magana. Saboda ni da kin san halin da nake ciki, da haka ma ina ƙoƙari. Wallahi saboda ba dan ina son karatu ba da ba zan yi ba Rabi. In na duba halin da nake ciki a cikin gidanmu, shara, wanke-wanke, mofin ɗin kafet, in sallama Hajiya, in sallama Alhaji, in ɗora wa Safiya breakfast, sai na tafi makaranta fa, sannan nake zuwa na yi in zuba abinci da yau. Wani zubin ma ke ko wanka ba na yi saboda tsaba ina son karatu. Saboda haka ni kawai ina ga wannan karatu kawai saboda ma ina son in Allah da Allah zai taimaka.
Eh to haka ne, amma idan mahaƙurci mawadaci, har idan kika yi haƙuri wannan shi zai zame miki yayyafin arziki. Ba don komai ba, amma ni abin da nake so gaskiya ki kula da jarraba ki, saboda za ki iya watsuwa a jarraba. Shi malam ba ruwansa da cewa wai ana sa shi aiki a gida. Ni buri na kawai zama kawai takardar ki ta fito ya zama kin yi jarrabawa ki babu wata matsala a ciki.
In Allah da Allah zai taimaka.
Ba na son ki waɗa cikin komai a cikin karatu.
Ai tun da dai ina son abu an yi mai wuya. Allah da Allah zai shige mana gaba. Gaskiya kina ji ba? Safiya yayata ta riga ta zame min yayyafi. Kin san ma'anar yayyafi? Yayyafi hana sanya. Saboda gaskiya wasu abubuwa na ina ga wani cin mutunci da ake min dan ita ne. Ina ga da ba ita a gidan. Da a ce ni kaɗai ina komai na zai iya tafiya nan.
Mu tafi saboda kin ga yanzu ba mu da wata lecture ne da za mu. Saboda a gama jarraba ba komai ba zai yi. Yanzu
Wayyo Allah na.
Me kike yi ne haka tun ɗazu? Eh? Tun ɗazu da na saki aikin ma ba ki ga damar gama mun ba.
Goggogewa na gama shara.
Da na saka yin aiki.
Hajiya ki ce min dama idan na yi shara sannan sai in ga gogewa. Saboda in na fara gogewa na yi shara ƙura ne ke hawa.
Ina yin abu ne bai kamar da iya kama ne. Ni ban san irin wannan abin nan ba wallahi. Kin ji ma. Sadiq. A'a. Sai da zuwa.
Salamu alaikum.
Lafiya.
Na gaji.
Lafiya.
Baba, dama na zo da in tambaye ka. Ina so zan je in ga umma na.
Amina, so nawa zan gaya miki ki fita harkar wannan mata. Kar ki sake gaya min magana ta, ban gaya miki ba.
Dama na ji an ce bata ji daɗi ba ne, shi ne nake son je in duba.
Allah ya bata lafiya. Tashi kuma da.
Amma ga yarinya. Amina, yi mana. Eh ke. Anya kin tsaya ba kya fahimta kawai.
Gani.
Ya ba gida za ki je ba ne?
Gida za mu.
To kuma kya tsaya a gefen hanya ƙura na buɗe ki? Ko mu tafi kawai.
To, ai ba za mu samu mota.
A ki shigo kawai mu.
Ni zan tafi. Sai kin zo kenan. To Rabi, sai gobe.
To, sauka lafiya. Yawwa.
Ka taimaka min. Wallahi wani mutum ne ya biyo ni.
Ina za ki je?
Ina sani.
Za ki gane gidan naku? To ga mota ta tana tsallake dama na zo ne in gane.
Na gode.
Ina haɗu da Amina, haka za ki tafi kuma ba ruwan ko da wani kyan magana ba.
To ni dai gaskiya ka san gidanmu akwai matsala, ba za a bani na fito ba. Amma sai dai zan baka lamban waya.
Yanzu bayan nan ba waya baya da za mu dinga haɗuwa.
Eh to, idan na baka lamban waya ɗin, idan in ka bugo in ba ni na ɗauka ba gaskiya kar kai magana. Sai ka gaya masa za mu riƙa haɗuwa. Na gode.
Ya nan ba ta kan mu.
6 6 0 3 4 5.
6 3 0 3 4 5.
Na gode.
Ina fara za su zo su kara gobe.
Dan da zuwa.
Yawa sannu.
Bismillah.
Ke kaɗai na gidan ne?
Wallahi, ina wuni?
Lafiya lau. Lafiya lau.
Sadiq, sanda ba zama ba.
Da Allah.
Ya aka ‘Yar uwata ce, ya aka yi?
To da sun yi ake ce min wai ke Amina 'yar aikin gidanku ne. Mu ci gaba da zama da ke. Sai ƴar uwarki ba zai cuce ki. Kin gane ko?
Haba Sadiq. Dan da ba a nan gidan take ba, shi yasa inda ka san halinta, da ba za ka faɗa haka ba.
Kowane irin hali take da shi. Ta ce ma mutumin kirki ne.
Eh.
Kin ga kuwa ai tsakanin ku da ita wuce wasa.
To ya wuce wasa, ka san abin da ke tsakaninmu da ita? Ka san yana haka da aka ji Sadiq, ka gani sai haka ka zo gida ka same mu muna yi da ita.
Idan ba za ki je ki gyara halin ki wannan ƴar uwarki ba, to a gaskiya ni ma ba zan taɓa yafe miki. Wannan shine abin da na
To ina ma ruwanka dan Allah da Annabi tsakanin abin.
Mu mai suna ma za mu yi.
Allah ya kai mu ranar nan. Allah ya sa mu ga ranar.
Amin, amin. Kin waya. Hello? Hello? Eh, ba a yi magana ba. Abba. Safiya! Safiya!
Na'am.
Hello? Hello? Hello?
Umma, na ji shiru.
To ni ma haka na ɗauka na ji shiru. Girma ga suna. Yau ai yau ba ma da ma baki kule ba. Ga ta nan an sake yowa. Sai ki dawo. Ina Safiya take ne? Ta dawo mana gashi ana.
Umma, kuma yi suka ƙara.
Ta yiwu ko layin ne bai hau.
Hello? Hello? Umma, ni na gaji wallahi, wayan nan shiru sai kuma a aji.
Tsinkewa take yi nake yi.
Ya ɓata layi ne.
Ina ganin
Kisan ana samun haka ko tun da an yi ruwa jiya.
eh, an yi ruwa jiya.
Ta yiwu hanya sun haɗu. Muna can ma muna zancen waya. To ni dai ba na yi gaisuwar mutuwa ta waya. Amina! Amina! Ga waya nan tana yi. Hello? Hello? Wallahi to dai kin ga ba zan mata gaisuwa ta waya ba.
Ni ban ji kowa ba.
Amma kika tsaya kika yi jim har da tsuguno akan wayar, amma kika ce baki ji abin da ake ciki ba?
Na ci kamar an ɗan yi motsi ne, na tsaya kuma in ji ko za a yi magana, sai na ga ba a yi ba. To Hajiya, mai yiwuwa ba ta ji ba ne.
To shi kenan.
Da farko na buga waya babu mai ɗauka. Na kuma bugawa ban san I don't know ko waye ya ɗauka ba. Sai kin ɗauka. Na ƙaddara ma ko da aka yi wannan ɗan saɓanin ba za a bar ki zo ba.
Wallahi ni ma da na ji wayar ta uku sau biyu nace to ba mamaki na ce kai yanzu. To kuma da ka ce mun zo na same ka da kuma ban amsa ba.
Ita nake ba za ki zo ba.
Dan kar su gane ni, kar su gane ko da wa nake magana.
Okay. Ba komai, kar ki damu dai. Komai ya zo ƙarshe in Allah ya yarda. Koko?
Eh wallahi eh.
Gashi nan wata gimbiya da ke.
Amina sani, Amina ikon Allah ba na kowa ba.
Na zo kurkusa dan bana yin munafisa, yar nan Amina ta ce ba ta kowa ba. Kallon ƙauna kike mini, bege kullum muna yini, kirke amana ta ni ba na kowa ba. Na so zan yi rawa, sauti san babu damuwa, domin amana ta ce ba ta kowa ba. Amina ta ni, Amina ikon Allah ba na kowa ba.
Ina taɓa jin irin wannan lamari.
Me ya faru kuma?
Safiya mana. Da kika goge min singlet ɗin ba sai ki samu a cikin durowa ba. Eh?
Kayan ka dai Amina ke goge maka. Me kai ka ba Safiya?
To ai ita ta wanke, ita da na ce ta goge fa.
Ba ruwana da harkar ku, ƴarka ce? Ƴarka ce?
Ina manta ma ban gaya miki ba. Wannan yarinya ta yi sabon saurayi.
Amina?
Eh? Dan munafunci na zo na same su gigigi a waje, ga falo, duk falon da ake da shi a gidan nan ba za su shigo su zauna ba, shi kenan sai ne suke raɓewa a waje.
A ƙasa da ishe su hira ba ga ƙaton falo?
To an gansu, na gansu da ido na.
Ni zan yi maganin su. Kwantar da hankalinka.
To ai sai sada na ce ba zan gaya.
Zuwa za ta yi nan in ce ta shigo min da shi. In lallaɓa su in musu kalai kalai.
Ke kuma ai ki sa wannan sababbin kayan? Eh?
Haba Mustapha.
Na ɗauka na bikin nan ne da kika ce za ta abin.
Ita ce.
Kin ga duk
Allah ka ƙyale ta Mustapha. Ka rinƙa wa yarinya a zaya ita kenan. Ni ki cire ki sa Pakistan ko siket.
Maza maza ki je ki cire siket, ba na son na sake ganin kin sa wannan kayan. Kin ji na gaya.
To shi ke nan tsaya. Ya zo ya iske. Ni dai ba ruwa na kusa kusa.
Ina wani tafiya.
Sai na ga babu ɗan kunne, babu gudan sarƙa daban. Kin bani da wari wari sai ki ɗauka mun na fita ki kai gidanku. A yau miki canjin kasuwa.
Ina, ai ka ga ba na uwarta ba ne.
Gaskiya ni ba zan iya ba. Kullum shi kenan sai ɗan hali? Eh? Kullum ne ba dama an aje wani abu an ɗauke?
To.
To ban yadda ba, in gaya miki ki ji, ban yadda ba munafuka. Ban yadda ba, duk irin kayana ne. Gyatumar ki take zuwa ta canjan kasuwa. Ta kawo miki kike sa kike falli da shi. Ba ni ba ni ba ki rinka kwalliya ba, ni tawa yar tana zaune.
Ai ta ga ba na uwarta ba ne.
Kwanto. Ballo ballo na kuma ganin ki. Ma daga yau ma ta shigo cikin gidan nan ma ta kawo miki ma wani abin kin ɗauka kin matsa shi tunda ba za ta aiko da na tafiya ba.
Umma, Umma, ranar nan ko yanzu na ajiye su lafiyan Allah fa na nemi ɗaya sama da ƙasa na ga dama na san tomorrow ku gwani.
Ita ta ɗauki. Ita ce.
Ai kanta a kai ta a yanke mata hannu.
To ai za ka sai da haka.
Ki ga haka za ta ga Ga haka.
Menene ne fa?
Gaya masa.
Sata ta yi gwalagwalan Hajiya ta fi ta kwashe. Ta kwashe.
Dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Ni na san wannan abu ba yau aka fara ba. Gum suka yi kawai da bakin.
Tabbas an daɗe ana yi, ba yau aka fara ba.
Amina. Kin cutan gaba ɗaya ni wallahi kin cutan. Abinda uwarki take yi a gidan nan shine kika gada ko? To ni duk babban abin da ya yi min ciwo guda ɗaya ne ma ni a rayuwata. Ta yi satar gwalagwalai a cikin gidan nan, ko da dama an ce sata a gida take farawa. In ta fita waje kuma mai za ta ɗauko kenan?
Dala, sai dala.
Duk ta bi tarihi. Ki shige a gidan wani a hanya ma ana cewa yar gidan nan ce. Ai abin da bakin ciki.
Kai. Har yaushe? An ce da kuturu a gama lafiya. Ai ni ka gama da ni. Kin cutan da an ƙi da ni ne dai.
Ƙi da ita tana saurare na.
Tashi, tashi, je gida. Tashi da daki.
Dube ta.
Ta ɗin.
Duba ta.
Godo godo da ita.
Hajiya. Wannan abu da ta fara da gayin zaki da ta yi ɗaya sai in maganin abu. Ba sai an yi biyu an yi uku ba abu ya kwaɓe. Ya kwata me. Na san suka kika yi, billahi da suka kika yi kike ga mun ni. Ni cuta ta kika yi. Da ta na farko ki gaya mun ki ga abin da zan yi. Haka mata.
Gaskiya ne.
Har yaushe an ce da kuturu a gama lafiya kuma ya ga cutar ni ta gama da ni.
Yanzu ya za a yi.
To an zan jagoran hukunta.
An zai je matse ta wani guri ya kasa. Idan mutum zai fita, dama sa masa albarka ake. Allah muku albarka. Kun ji ko sai kun dawo ku daɗe. Yawwa, na ruwan Safiya. To maza sai kun dawo. Allah ya kiyaye. Ai, Amina. Ka rufe motar ne?
Come on, get out now, now! Move, move! Assalamu alaikum.